Za mu koma kan maudu'i.
To.
Kuma maudu'in namu na yau shine tattali domin komawa ga Allah.
Allahu akbar.
To malam, bismillah.
To, wannan maudu'i ina ganin ko ambatan shi aka yi ya isa ya Shiga ƙwarai da gaske, saboda masu yin magana na cewa ruwa rabin cokali cikin cokali ya isa mai hankali ya yi wanka.
mutum ya ji ma tsoron ya natsu. ya isa mai hankali
Algafta malam, rayuwar nan tana da ƙarshe.
Sosai.
Allah subhanahu ta'ala ya kaddara matakai uku ko huɗu a rayuwar ɗan adam. Lokacin da yake cikin mahaifiyarsa da zuwarsa duniya, a duniya ma mataki bayan mataki. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Allah ya halicce mu cikin rauni. Mun zo zaka ga ruwa ma bai iya hawa jikin ɗan adam, sai dai a sa abu a kakkatse shi, a goggoge sanda ya zo jariri, a goge jini, a waye da sauransu. Ana nan ana nan sai ka gan shi yana tafiya, yana buɗe ƙirji, yana faɗin babu gagararre sai bararre.
sai Bararre.
Yana ganin komai ma ƙarfi zai iya bayarwa.
zai iya mishi.
Tsakanin shekarun da suka kama 14 ɗin nan har zuwa 20 da har 35 ma wani lokaci.
Wani ma sai ya kai 40 yana ji.
Wani har 40 za ka ji lafiya lau. To ana nan kuma sun maja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba.
Allahu akbar.
Sai kuma a waye gari an fara to a kiyaye jan nama, a je a auna ido, yawwa, kafa, a rinka motsa jiki.
A tashi ido, a Baya da amsa can ya nan.
a rinka To shi kenan.
Daina cin wancan.
To kaga daga nan an fara wa man nu'ammirhu nakisu fil khalq.
Allahu
Da wanda muka tsawaita rayuwarsa tabbas sai mun tauye shi a cikin halitta.
Halitta.
To wannan wa'azi ne Allah yake mana, saboda ya nuna mana akwai wani wuri da za mu je, kuma duniyan nan gaba ɗaya ta jarabawa ne. Allah ta'ala ya ce Allahu alladhi khalaqa, huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halicci mutuwa da rayuwa don yau jaraba ya ga waye zai fi kyautata ayyuka. To wannan yanayi na mutuwa yanayi ne da bai bar hatta salihan bayan Allah ba. Su ne annabawa da manzanni, mafiya tsarkin bayi kenan a ban ƙasa. Kuma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine dai abin koyi na ƙarshe, zai bar duniya, ya rinka sanya hannunsa cikin ruwa yana fito da shi yana cewa la ilaha illallah, inna lil mauti la sakarat. Na shaida babu an bauta bisa cancanta face Allah, amma fa lallai mutuwa tana cike da magagi da maye. Don haka a wani wuri ya ce ya ikhwani limithli hadha fa'iddu, ya ku yan uwana, dan irin wannan rana da ke tahowa, annabi sallallahu alaihi ya ce wallahi ku yi tanaji. Allah ta'ala daga cikin hikiman da bai haifa ba, ba haife shi ba, shine mutum ya gane cewa in yi da kyau zai ga da kyau, in ya munana to dama ba wata alaka da za ta hana a hukunta shi. To saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da malamai suka duba suke maganan cewa al'amari ne da ya kamata duk musulmi ya zamto yana gaba ga idansa a kullum rana. Shi yasa daga cikin malamai suke faɗa, musamman Ibn Rajab yake cewa wato duk lokacin da wani lokaci ya shuɗe ma ɗan adam, in an ce lokaci awa ne, yan awanni ne, yan kwanaki, yawwa, yan sakanni, Yawwa, to ɗan adam ya tuna cewa zai iya yiwa fa a daidai wannan lokaci ya zamto Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa, saboda lokaci ne za a amfani da shi kamar yadda aka amfani da lokaci wurin halittar mu, haka za a amfani da lokaci wurin karɓar rayuwar mu din.
Sakwanni ne, kwanaki ne, watanni ne, waye.
Sannan kuma yana daga cikin abin da ke da muhimmanci mutum ya tanaji don wannan rana. Allah ta'ala ya kira ta rana ne na tsoro mafi girma, yawmul faza'il akbar. Sannan ya kira ta rana ce da take sanya 'yan ƙananan yara ma su yi furfura.
Furfura.
Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wilda nashiba.
Shiba.
Haka Allah ɗaukin sarki ya faɗa. To anan sai malamai suke cewa daga cikin abin da zai taimaki mutum musulmin yana so ya tsira wurin Allah dangane da abin da ya shafi tanaji don komawa ga Allah, na farkon sa shine tuba daga zunubai, yankewa daga laifuffuka. Mutum ya tuna cewa duk daɗin laifin da zai ji a nan duniya, a matsa ɗaya na fitar rai ya isa mutum ya manta dukkan wannan ni'ima.
Ni'ima da ya samu.
Allah subhanahu wata'ala ya yi rantsuwa da mala'iku masu fisgar ran mujriman mutane masu saban Allah a duniya, asalin fisga wanda ba tausayi a ciki. Sannan ya yi rantsuwa da mala'iku masu cire ran salihan bayi sannan a hankali. Idan mutum yana yawan tuna mutuwa, lallai yana tabbatar maka kuma ya fahimci waye Allah, abu na farko ɗa'an shiga Allah zai yawa. Mutum zai yi haƙuri ya bi Allah ƙwarai da gaske. Sannan dogon burinsa game da rayuwar duniya zai karanci.
Karanci.
Sannan kuma ayyukansa na ƙwarai za su yawaita. Za ka tadda cewa yana da yawan taimaka ma mutane.
Da san ganin ya ribaci addu'o'insu ta ayyukan alkhairi. To tuna mutuwa yana daga ciki, kamar yadda hadisi ya zo, hadisin Abi Huraira, Allah ya kara yadda a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da Imam Tirmidhi ya fitar yana cewa ku yawaita tuna mai ruguje jin daɗi, mai yawan ruguje jin daɗi. Ana zaune zaka ji 'ya'ya na kuka, mata na kuka, me ya faru? Ai an rabu kenan, rabuwar da kuma za a je dogon jira sai abin da Allah ya yi. To idan mutum ya tuna wannan, ga hisabi na jiran shi, kaga dole zai tunanin ya tanaji domin wannan rana da kuma abin da ke biyo bayanta. Malam Muhammad Salih Al-Uthaymin, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa ya dace ga dukkan wani mutum musulmi wanda yake mai hankali, duk lokacin da ya ga zuciyarsa ta kwaɗaitu da duniya. Kwaɗaituwa da duniya, mata na ciki. Kwaɗaituwa da duniya, tara dukiya na ciki. Alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kwaɗaituwa da duniya, san mulki yana ciki, san ganin ko ta halin kaka sai na bi sai na samu. To lokacin da mutum ya ga ya kwaɗaito da irin waɗannan, Malam Usaimin ya ce to mutum lallai ya ƙoƙari ya zamto yana tuna mutuwa, saboda ita kaɗai ke taka birki ta sa mutum ya ji tsoron zalunci a cikin abin da yake nema na duniya ɗin nan. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu, ya ce mu rinka ziyartar kaburbura domin suna tuna mana gidanmu na biyu da za mu je mu jira, shine gidan lahira, kamar yadda Imamu Muslim ya faɗa a cikin hadisi. Ibn Rajab Al-Hanbali, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa wani mutum ya zo ya kalli wani kabari da aka haƙa aka tona shi. Kabari ne an tona amma ba a sa mamaci a ciki ba. Da mutumin nan ya leƙa ya kalli lahadu ne kabarin. Ka san lahadu shi yana da ya a cikinsa, wanda in ma an yi shi sosai zaka ga ko an ajiye gawa kana tsaye a waje, amma ko farin likafani ba ka gani ba, ta riga ta shanye mutum gaba ɗaya. Da ya kalli haka sai dawo da baya kuka, kuka mai tsanani, yake cewa ina rantsuwa da Allah, wannan shine gidana na gaskiya, na san watan wata rana nan zan shigo. Yake cewa ina rantsuwa da Allah, matuƙar na samu iko to sai na raya ka da abin da Allah yake so. Ba zan zo in shigo wannan gida da laifuffuka ba, ba zan shigo ka da zunubai ba. Ran da za a taho da ni, in Allah da zan taho da biyayya ne da da'a a ranar da zan shige ka. To kaga a irin wannan lokaci namu shi yafi dacewa, saboda su lokacin su yayi kusanci da lokacin wahayi, yayi kusanci da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.